TV.
Assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallo da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, a yau muna tare da chairman na Ambato Foundation na ƙasa baki ɗaya, a Saidi Muhammad Hafiz Abdallah, wanda za mu ɗan yi 'yar gajeren tattaunawa da shi. Duba da ku kanku, idan kuka kula za ku ga cewa a yau malam yana cikin wani farin ciki ne na musamman. To malam, tun shigowar mu a gidan nan mun ga harabar gida da masoya duk an taru, kowa na ta farin ciki, ana hada-hada. To kuma karasowar mu gare ka kai ma sai muka tarar da kamar dai abin da muka tarar da yan uwa masoya a ciki na farin ciki. To shine malam muke so ka ɗan yi mana bayani ko da a taƙaice dangane da wannan farin cikin, ko na menene?
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wani abu ne bayan qalb wal jufun ko? Babu shakka ita zuciya babu abin da take so fiye da ta ji ta kusa da abin da take ƙauna. Kuma wannan rana, wato zan iya cewa dare ne na kusantar hadar Annabi sallallahu alaihi wasallama gare mu baki ɗaya, don muna ga asbahin gobe in Allah yarda za mu tashi zuwa Madina ziyara, wanda a ƙididdiga dai ta a hau jirgi a tafi daga Najeriya to na 40 ne.
Alhamdulillah.
Ko da ana farin ciki a baya, to wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ninka farin cikin. So da kamar za a sa ɗan bane na za a fara ziyara ne, wato an yi sharar fage in Allah ya yarda. So wannan farin ciki ne na jin cewa za mu tafi ziyara Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma duk wanda ya zo farin cikin da ke taya mu kenan. Kowa ya zo za ka ga wani ɗan rubutunsa gajere, wani dogo, wani da magana da harshe cewa a jinjina wa mai gidansa sallallahu alaihi wasallama, ko a ƙara isar da ziyarar mu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani ya fara da dariya ya gama da kuka, wani ya fara magana da kuka ya gama da dariya. Kowa dai da abin da yake kawo shi, muradin dai shine ƙwaya ɗaya, sai mu ji ala mashhud. Wannan shine akan
Malam, lallai dole dole a yi farin ciki, dan na saurara a cikin bayanin ka malam, kamar wannan tafiya da za a yi gobe in Allah ya kai mu, ita ce halartar ka ga raudar shugaba sallallahu alaihi wasallam daga Najeriya zuwa Saudiya karo na 40.
Karo na 40.
Alhamdulillah. To ko malam, waɗannan yan uwa da masoya da muka samu a gida, duba da cewa yawanci irin wannan tafiya dan akan yi ta an bato, yawanci akan tafi da tawaga ta mutane da dama a wasu lokutan. To a wannan tawaga da muka gani cikin yan uwa da masoya, akwai waɗanda da su za a yi tafiyan nan ne, ko kuma kawai duk yan fatan alkhairi ne waɗanda za a yi rakiya gobe in Allah kai?
Duk wanda ka gani yau to ba wanda za a tafiyar da shi, wanda za a tafiyar da su gaba ɗaya sai an jima za ka gan su. Duka wayannan masu faɗar ziyara ne su, amma tawaga ce wadda su ma ɗin suna da yawa ƙwarai da gaske. Ba zan iya haƙaƙe adadinsu ba, amma lalle ana da yawa ƙwarai gaske, ƙwarai da gaske.
To malam, kamar yadda muke tare da kai ɗin nan yanzu, na san akwai masoya da dama waɗanda za su so da a ce kamar yadda muke gani ga kai ɗin nan za a samu za su ba da sako zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. To wani sako wanda a dunkule malam kake da shi wanda ka kudirce a ranka za ka isar na masoya zuwa ga shugaba in Allah ya sa aka samu riskar wannan guri?
Dama na saba ko da kasida zan rubuta, to ƙarshen ta in dai a Madina zan yi, zan faɗi ya Rasulullahi akwai saƙo da yawa daga bakin yan uwa. Ko waɗansu tunda za ka dinga ji in kana gabar shugaba alaihi salam, gwargwadon istigraƙin mutum a daidai wannan lokacin, ko daga ina yake sai ga Allah sai ya tuna maka wane. To da an tuna min wane ne kuma na kan isar da saƙonsa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko na kan faɗi ma misali kamar wani baiti da ake cikin Mumiddul Kauni, ko ina iya jin hawayensu yana ta ɗiga a ƙirjina, da shishsheƙa ta kukansu yana ta zuwa tunanina. Ko ni ma ko ce kowa ma tausayinsu yake, balle kuma kai masoyina. Wato irin mutanen da suna gida amma kuma wato suna Madina ne, ko suna gida amma kuma suna Madina ne, kamar yadda sayyidina Rasulullah ke siffanta waɗansu mutane, ma salakna sha'aban wala wadiyan illa kanu ma'ana. Wato duk inda Annabi ya motsa to suna tare da shi ne. To har gobe akwai irin wayannan mutane ne, zaka ga kun bar su gida amma zukatansu suna Madina, ko irin abin da Sheikh Ahmad Rufai yake faɗi, ko fi halatul bu'd ruhi kuntu rasulaha tuqabbil al-ardha minni wa hiya na'ibati ɗin ko ina nesa amma sai in turo raina zuwa gaban ka ya Rasulullah. Haka zai taho ran nasa yana cizon ƙasa.
Yana wakiltar mai jikin, shine Ahmadu Rufai. Irin abin da Shehu Ibrahim ke faɗi cewa la in saddani an qabri Ahmad sarbahu fama saddani an shauqihi dahr farsahu. Kana gida ne amma zuciyanka kuma yana gurin Sayyidina Rasulullahi. To har gobe akwai irin wannan, za ka ta tausayin mutane, wani ya ce gashi nan dai malam, sai Allah subhanahu ta'ala ya yayi wa kowa hijabi, ya ba da muwalatin da za a iya tafiya.
Allah ya saka da alkhairi. To ni dai malam a taƙaice saƙona ba sai na ce gashi ba, amma dai ina ba da saƙon ɗan uwana ambassador. Yau dan ko yau da nake bashi labarin cewa malam fa za su tashi yau, ya ce to wai ni yaushe za mu tafi ne? Na ce to sai na zo na tambayi malam.
Su wani amsar zai ji ta ƙirjinsa in Allah yarda. Kuma muna fata kamar yadda Allah subhanahu ta'ala yake mana su, Allah subhanahu ta'ala ya duk wani masoyin manzon Allah. Ko za ga Allah yana amfani da wasu bayansa ko na cewa na rantsi da buwayar Allah babu abin da yake min daɗi kamar ziyarar manzon Allah. Kullum akan ta nake ta zumuri, duk wanda ya yi sanadin ta gare ni dole a ji ni ina yin kauɗi na ambace shi cikin soyayya, na adana shi cikin ƙirjina, ko na ambace shi a baitin waƙa na adana shi cikin ƙirjina. So wannan cikin kasida na kuma haka yake, kowa in dai wani ya taɓa biya maka to zaka ga cewa ba ka iya manta shi, kuma ba ka iya ajiye shi a cikin wato ko ce wajen littafin soyayyarka. Babu shakka muna farin ciki da haka. Muna fata yadda Allah ya mana, Allah ya taya wasu. Na ga wuce wata aban wata ko in kaso ina faɗa ubangiji na ko sai ka nufa na biya da kuɗi na. So wannan haka nake buƙata Allah subhanahu wataala ya kowa, ko da ana baka to ya zama kuma kana himma. Da ni haka Allah subhanahu wataala ya jarrabe ni. Babu shakka ina kula ficin Madina, kuma wallahi yau in na dawo, yau na dawo, to gobe zan fara aje kuɗin komawa. Haka nake rayuwata, ba wai sai mai yawa ba, amma in na aje wannan na koma gurin manzon Allah ne, to za ga wannan kuɗin wallahi sai Allah ya cika min shi. Na tafi gurin manzon Allah, ba kuɗi da tara aje na aje, a wannan karamcin manzon Allah ne. Wani sai gaji, wani sai ya ce a zo ka tafi gurin. To fa ko da wani ya zo ya ɗauke wannan nauyin, ko a ce Allah ya amfani da wani bawansa wanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai a ce an ɗauki nauyin ka zuwa. To wannan kuɗin da na fara ajiya fa, in na dawo na komawa ne Za a ci gaba da tara su ne.
Ƙarawa za a yi.
So kuma da yawa za ka ga wasu mu sun ɗauki wannan tsarin kuma suna yi, sai ka ga Allah subhanahu ta'ala kuma yana ta cika musu da dan shi me yake buƙata shine ka damu da Annabi. Yadda muke tara kuɗi mu gina gida, mu tara kuɗi mu sayi mota ko abin hawa ko wani irin nau'i, mu tara kuɗi mu ɗinki, mu tara kuɗi don hidimar baki ko wani makamancin wannan. To irin wannan kuɗin, wani ya tambaye ni rannan ko ya ake tara kuɗin zuwa Madina, na ce kuɗin da kake zubawa a katin waya su ne za ka dinga raba biyu, sai ka aje ɗaya na Madina, ɗaya na katin waya. Ƙarshen shekara ka gano ka tara. In za ka sa katin 200 misali, sa na 100, ɗarin ka aje ta kace ta tafiya Madina ce. Na 1000 za ka sa, sa na 500, ka ce wannan 500 ta zuwa Madina ce ko. Amma za ga yadda muke wato zuƙe data na kuɗaɗe masu yawa ne. Ina fata ka fahimce ni. Sannan za ka sa wani datan a ce mu raba biyu, ɗaya mu ajiye na tafiya gurin manzon Allah, ziyarar masoyi, an kusantar abincin ruhi, gashi mun ajiye wannan. Wannan kuma sai ka sa misali data da in ya zama dole sai an saka ne. To irin wannan kuɗin ƙarshen shekara ka tara suka gano ne, za ka ga abu ne mai yawa.
Allah ya saka alkhairi. Malam, muna godiya bisa lokacinka, kuma muna fata alkhairi a wannan tafiya, da fatan duk za a shigar da mu a cikin addu'o'i da mu da sauran yan uwa masoya. Sai kuma gobe in Allah ya kai mu idan mun zo tafiya airport.
Insha Allah ta'ala.
Allah ya tsare malam.
Ma salama ala barakatuh.